Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Ina mai matuƙar farin ciki idan kun kasance kuna biye da ni a cikin wannan shirin wanda na kira shi da suna Labarin Rayuwata, wanda nake gabatar da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Madubin Mata TV, wadda take YouTube channel. Idan ka kasance yau ne farkon shigowarka wannan YouTube channel, to ka daure ka danna mana subscriber, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labarurrukan mu a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Kamar yadda na ɗauka muku alkawari, wannan shiri zai dinga kawo muku labarurruka ne wanda suka faru a gaske ga 'yan uwa mata, wanda muke so ya zama mahanga ga 'yan baya masu tasowa. Wanda amma bisa sharuɗa da muka kafa na cewa ba za mu saka labari wanda yake ƙunshe da batsa ko ɓatanci ko cin mutunci ko kuma wani habaici ko zambo ga wani ba. To, kamar yadda muka faro a shiri na farko, muna ba da labarin yarinya Salina, wacce ta fara ba mu labarin cewa ba za ta taɓa mantawa da abin da ya faru a gare ta ba a ranar, wanda a ranar ne Salina ta ce akwai wani abu da ya faru a tarihin rayuwarta wanda ba za ta taɓa manta da shi ba iyakacin rayuwar da za ta yi. Wanda ta fara ba mu labari da cewa tana kwance ne a ɗakinta daidai lokacin da take yin chatting da masoyinta. A lokacin ne ta jiyo muryar mahaifinta daga can tsakar gida yana kwara mata kira. Ta aje waya ta tashi ta fita da sauri tare da amsawa na an baba. Ta je ta tsuguna a gabansa ta ce, gani baba. Ya dube ta kallo mai cike da ƙauna irin na ɗa da mahaifi. Ya ce, Salina, sanninki. Ice ko yau ba islamiyya ne shi yasa na ji ki cikin gida? Ta ce, eh baba. Ka manta yau Alhamis? Ya ce, to shikenan, masha Allah. Allah ya yi wa rayuwarki albarka. Ta ce, amin baba. Har ga Allah Salina ta ce ina jin daɗin irin waɗannan addu'o'i da babana yake min, wanda a al'adarsa ce shi a duk lokacin da muke tare da shi zai dinga cewa Allah ya miki albarka. Tabbas wannan al'ada ce ta mahaifina, a ko da yaushe cikin sa ma 'ya'yansa albarka yake, musamman ni da na fuskanci cewa mahaifina yana ji da ni a rayuwarsa ta duniya. Yakan ce wai ina da hankali, ina da nutsuwa, kuma yana jin daɗin irin biyayyar da nake masa. Zuwa ɗan wani lokaci mahaifina ya dube ni ya ce, na kira ki ne ina so in sanar miki. Akwai maƙocinmu Malam Hamisu wanda matarsa ta rasu. Duba da yanayi na rayuwa, jiya bayan sallar asuba mun yi ɗan wani tattaunawa tare da shi, wanda a lokacin ne har na yanke wani hukunci wanda nake da tabbacin cewa ba za ki bani kunya ba. A taƙaice dai ina so in sanar miki Salina, na ba wa maƙocina Malam Hamisu wanda matarsa ta rasu aurenki, na kuma tabbatar masa da cewa ina da tabbacin cewa ba za ki bani kunya ba. Na ɗago kai a sanyaye cikin halin rasa me zan cewa da mahaifina. Na dube shi na ce, baba? Ya ce, eh Salina, ina da tabbacin ba za ki bani kunya ba. Na amsa, to shikenan baba, amma fa gaskiya har ga Allah a daidai wannan lokaci wani irin bugun zuciya ne ya faru gare ni. Zuciya ta bugawa take da ƙarfi pat pat saboda na shiga cikin ruɗani. Har ga Allah a tsarin rayuwata babu namiji irin Malam Hamisu a cikin tsarin rayuwata, ballantana har a ce wai shi zan aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shine abin da na tsinci zuciyata tana ta karantowa. Ina jin lokacin da gaba ɗaya numfashina yake ƙoƙarin ɗaukewa. Na dai riƙe shi na yi ƙarfin hali. Nan da nan jikina na ji ya fara wani irin rawa da kakkarwa. To amma a yanda na fuskanta mahaifina duk bai fuskanci wannan ba, domin kuwa na ga har wani murmushi yake. Ya sake duba na cike da farin ciki da annashuwa. Ya ce, to na gode Salina, Allah Ubangiji ya miki albarka. Kamar yadda na zata ba za ki bani kunya ba, hakan ne kuwa ya faru. Allah ya miki albarka. Sai abu na gaba da nake so ki sani, za mu ɗaura auren ne a gobe bayan sallar Juma'a, wanda kuma ba na so a yi wata bidi'a ko wani abu da ya shafi wani harka irin ta sharholiya a wannan biki domin neman albarka. Don haka da zarar an ɗaura aure za a sa manya su je su kai ki gidansa bayan sallar mangariba. Ke dai abin da nake so da ke, ki zama mai biyayya kuma ki riƙe amanar yaran da mamaciyan nan ta mutu ta bar su, domin kuwa Duk wanda ya shuka alkhairi a rayuwarsa zai je gaba ya tsinta. Idanuna suka cicciko da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na ce a cikin zuciyata, amma a zahiri na ce to baba, to baba, shine kawai abin da nake daɗa maimaitawa. Ya Allahu, Allah ka dubi rayuwata. Shikenan, tashi je ki Salina, Allah ya miki albarka. Na jiyo mahaifina yana faɗi. Na tashi ƙafafuna a sanyaye tamkar ba za su iya ɗaukata ba. Na shige ɗaki. Wani abin mamaki, mahaifiyata da ke gefe tana tsintar shinkafa. Ko kallo ba mu ishe ta ba. Wannan ya nuna min alamar cewa kafin na san labarin ta riga ni sani, kuma tun da har bata tofa komai ba, to tabbas ita ma tana goyon bayan wannan haɗi na mahaifina. Haka na shiga ɗaki na tsaya ina duban kusurwa zuwa kusurwa na ɗaki, sai jiri ne yake kama ni. To, ni Salina, wannan abu da ya tunkaro ni, yaya zan yi da raina? Yaya zan yi da rayuwata? Kamar ni yarinya ƙarama a ce wai za a haɗa ni aure da Malam Hamisu, wanda yake kusan sa'a ga mahaifina, wanda nake girmama shi, nake mutunta shi tamkar mahaifina. Mutumin da ya sha ganina a kan hanya za ni Islamiyya, ya zaro min idaruwa ya kora ni makaranta, na yi sauri na wuce. Ko in ce ma a cikin 'ya'yansa ma akwai wacce har ta kusa ta girme min, kuma tana nan a cikin gidansa ba tare da ya aurar da ita ba. To, amma Allah cikin ikonsa sai gashi wai shi ne mutumin da mahaifina ya zaɓa min zai ba shi aurena. Wani abin mamaki, ko in ce wani abin tausayi a gare ni. Wai auren ma kawai za a ɗaura aure ne, babu irin abubuwan da na ga ana yi na ƙyale-ƙyale a lokacin aure wajen ƙawayena. A ce an je fati, a ce an je an yi irin su bridal shower ɗin nan, su waye, ni duka babu su a cikin tsarin rayuwata. Allah sarki ni, ashe abin da Allah ya shirya kenan a gare ni. Na faɗa da sauri kan katifata. Na saki wani ɗan sanyayyen kuka na tausayin kaina. To yanzu wannan al'amari da ya taso min, wai yaya zan yi ne? Wa zan je in gaya wa? Tamkar amsa can cikin zuciyata sai na dinga jin kamar ana ambata min in je in gaya Gwaggo. Gwaggo mahaifiya ce a gun mahaifina, kuma tana zaune ne a nan unguwar da muke, gidanta babu nisa. To, a wani ɓangaren na zuciyata sai na ce alhamdulillahi, wataƙila idan na je na gaya mata, ita kaɗai ce za ta iya tunkarar mahaifina ta ce ya janye wannan magana ta haɗa na aure da wannan babban mutum Malam Hamisu, wanda bai dace da ni ba gaba ɗaya a rayuwarsa. Ina fa da samarina waɗanda suke sona, musamman ma saurayina wanda shi kansa abbana ya san da shi, ya san da zamansa. To amma yau kuma ga wata magana daban da ya zo min da ita, wacce ni kuma a iyakacin tsarin rayuwata ban taɓe masa musu ba, ballantana ne jayayya da shi. To menene mafita? Menene abin yi? Ba ni da zaɓin da ya wuce illa in je in gaya ma Gwaggo kamar yadda zuciyata take shawartata. Na zauna, na goge idanuna, na gyara ɗaurin ɗankwalina, na ɗauko hijabina na saka. Na fito tsakar gida kamar yadda na bar mahaifiyata tana tsince shinkafa. Na same ta na ce, "Inna, ina so za ni gidan Gwaggo ne." Ta kalle ni fuskar ta cike da ɗan ƙaramin murmushi ta ce, "Gwaggo kuma da ranan nan? To amma shi kenan, in kin je ki ce ina gaishe ta, kuma kada ki zauna, kuma kada ki tsaya ko ina." Na ce, "To shi kenan inna." Mahaifiyata tana da wannan al'adar, duk da ta san cewa in na fita ɗin ba inda zan tsaya, kuma tana da tabbacin tunda na ce za ni gidan Gwaggo, gidan Gwaggon za ni. To amma ina ga ko irin tsari ne na tarbiyya irin na iyayenmu. Dole a duk lokacin da na ce mata za ni gidan Gwaggo ko za ta aike ni, sai ta ce kan na tsaya ko ina. Ni kuma idan ta faɗi hakan nakan ɗauka a raina tamkar alƙawari ne ya shiga tsakanina ni da ita, to ba zan tsaya ɗin ba a ko ina sai inda na ce za ni. Na tashi jikina a sanyaye na fice daga cikin gidanmu, ina tafa ina addu'a. Ni dai ranar ban san kalar addu'o'i da nake ba. Idan na kama wannan addu'ar na yi na yi na gaji sai na janyo wannan. Duk ina ta fatan Ubangiji Allah ya sa idan na je gidan Gwaggo na dace da abin da zan ci. To, Iya nan za mu a wannan sati, wanda insha Allahu a sati mai zuwa za ku ji yadda wannan ƙarashin labari na Salina ya kaya. Na gode.